ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani wanda ke gudana a wannan wata na Ramadan, shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan a kirgan kalandar Turawa, wanda wannan shine darasi na 26 a cikin jerin darussa da ke zuwa a wannan shekara na tafsirin Alkur'ani. Idan yan uwa ba a mance ba, a darasin baya mun ji Suratul Bakara da yadda ta sauka da inda ta sauka da kuma wato yanayin falalarta da ma wasu surori da suka goya mata baya a wajen falala. Kai tsaye za mu shiga cikin Suratul Bakara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ce alif lam mim. Malamai suna cewa Allah shi kaɗai ya san abin da yake nufi da ainihin wannan kalma ko wannan harufa wato guda uku, alif da lamun da mimun. Allah shi kaɗai ya sani. Idan mutum ya ƙoƙarin sai ya ba su ma'ana, ƙarshe yana iya samun kansa a cikin kuskure. Mafi yawan malaman sunna suna kamewa ne akan waɗannan harufa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce zalikal kitabu la raiba fihi. Wancan littafi na Alkur'ani babu shakka a cikinsa, wato hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Wanda zalika da aka faɗa, kamar yadda muka sani, ismul ishara ne lil mufradi al muzakkar al ba'id, ismul isharati lil mufradi al muzakkar al ba'id. Wannan shine ainihin zalika, kamar yadda hadha ismul ishara ne lil mufrad al muzakkar al qarib, wanda wannan ismul ishara ne Allah ta'ala ya amfani da shi, amma Allah ya kawo shi ne fi mahalli raf'i mubtada. Malamai masana wato harshen Larabci suka ce wannan ismul ishara ne fi mahalli raf'i mubtada. Wallam, ita wannan lamu lil bu'd, an kawo ta ne dan a nuna maka ana magana ne akan nesa. Wal kafu, kafin ɗin da aka kawo aka ce zalika, malamai suka ce lil khitab, an kawo ta ne domin magana. Babban malamin musulunci al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa babban malami Ibnu Jarir at-Tabari, Allah ya masa rahama, ya ce, shi kuma ya kawo cewa qala Ibnu Abbasin, Abdullahi dan Abbas ya ce zalikal kitabu ai hadhal kitabu, wato zalika asalinsa wancan abin da yake zat, wato nesa, bi ma'ana hadha, nan an kawo zalika ne a madadin hadha. Don haka Abdullahi dan Abbas ya fassara shi da hadhal kitabu, wanda wal urfu, wato wal arabu, yanayin magana na Larabawa, to aridu baina ismai al ishara, Larabawa sukan yi sauyi na ismul ishara. Idan aka samu haza aka samu zalika, wani lokaci haza yana yin aiki a madadin zalika, kamar yadda zalika yana aiki a madadin haza, wanda shine abin da ya faru a nan. Wato zalika ne ya zo ya yi aiki a madadin haza, bi ma'ana maimakon a ce hazal kitabu la raiba fihi, sai Allah ta'ala ce zalikal kitabu la raiba fihi, kamar faɗin Allah da ya ce zalikum hukumallahi yahkumu bainakum, ai haza hukumallahi, wannan shine hukuncin Allah yana hukunci tsakaninku. Zalika a nan tana ɗaukan ma'ana haza. Wannan aya tana cikin Suratul Mumtahana aya ta 10. Wa qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah da ya ce zalikumullahu, maimakon ka ce wancan shine Allah, aya tana Suratul An'am aya ta 95. Bi ma'ana ai hadha huwa Allah, wannan shine zalikumullah, wato hadha wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qala ta'ala fil ikhbari an nafsihi azza wa jalla, Allah ta'ala da ya zo yin bayani a karan kansa, a kan kansa, sai ce zalika alimul ghaibi wash shahadati al-aziz al-azizi wato ar-rahim, zalika wato zalika alimul ghaibi wash shahadati al-aziz ar-rahim. Wato abin da Allah ke cewa a nan, Hadha alimul gaibi, wannan shine Allah masanin gaibi da abin da yake bayyane, mabuwayi mai rahama. Kenan har yanzu dai ana nuna mana cewa akwai wuraren da an kawo zalika, amma haza ita ce take aiki a wurin. Wannan aya tana Suratu Sajada, aya ta 6. Har yanzu faɗin Allah ta'ala inda yake cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Wa tilka hujjatuna, wato hadha hujjatuna, wannan ita ce hujjan mu da muka baiwa Annabi Ibrahim. Ai hadhihi, wato tilka da aka ce bi ma'ana hadhihi, domin tilka shi ma ismul ishara ne, wato lil mufradati al mu'annathati al ba'ida. Sai aka kawo hadhihi wanda shine ismul ishara lil mufradati al mu'annathati al ba'ida, sai ya zama an kawo tilka, wato hadhihi a madadin ainihin tilka. Amma da Allah ta'ala zai faɗa sai ya ce tilka hujjatuna atainaha Ibrahima, ai hadhihi hujjatuna, wannan ita ce hujjar mu da muka horewa Annabi Ibrahim wanda ya kalubalanci mutanensa da shi. A wata ayar Allah ya ce tilka ayatullahi natluha alaika bil haqq, waɗancan ayoyin Allah ne muke karanta maka. To kuma ba can ake karatun ayoyin ba, a nan ake yi. Bi ma'ana hadhihi ayatullahi, waɗannan ayoyin Allah ne muke karanta maka su da ainihin gaskiya. To faɗin Allah ta'ala da ya ce zalikal kitabu, ai alqur'anu, Allah yana nufin wannan alqur'ani. Alkitabu bi ma'ana alqur'an, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce kitabun fussilat ayatuhu. Shi alqur'ani wani littafi ne da Allah ya yi dalla dalla, wato ya yi gwari gwari kenan ko ya yi bayani dalla dalla da ayoyinsa, ƙur'anan arabiyan, wanda alƙur'ani ne balarabe, liƙaumin ya alamuna. Allah ya ba da wannan alƙur'ani ne ga mutane masana, ga waɗanda suke sani. Don haka alƙur'ani sai Allah ya kira shi kitabun, kamar yadda wannan aya tana cikin Suratu Fussilat aya ta 41. To abu na gaba ‘yan uwa shine asma'ul Qur'an, sunayen alƙur'ani. Tunda nan an fara cewa zalikal kitabu, an ce mishi alƙur'ani. Shin shi wannan littafi alƙur'ani, banda alƙur'ani yana da wani suna? E, sunansa na farko shine alfurqan. Alfurqan, Allah ta'ala ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya saukar da alfurqana, mai rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa ya saukan mawa? Bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, liyakuna lil alamina nadhira, dan ya zama mai gargaɗi ga talikai, ya zama mai gargaɗi ga bayi. Wannan ita ce aya ta farko a cikin Suratul Furqan. Don haka ma surar gaba ɗaya aka sa mata suna Suratul Furqan. Sai Allah ta'ala ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana. Wannan shine suna na farko na alqur'ani. Sai suna na biyu daga cikin sunayen alqur'ani shine azzikiru. Allah ta'ala yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ta'ala ce hakika lallai mu ne muka saukar da azzikiru, wato ambato. Inna nahnu nazzalna dhikra, mu ne muka saukar da wannan alqur'ani wanda muka sanya masa suna ambato. Wa inna lahu lahafizuna, kuma ba makawa Allah ce mun ɗauki nauyin kare alqur'ani da kanmu. Duk yadda za a yi babu wanda zai iya wa ƙur'ani kutse yayi yadda ya ga dama. Wannan aya tana cikin Suratul Hijiri aya ta 15. Allah ta'ala ya kira alƙur'ani azzikir. Wakala aidan, a wata aya cikin Suratul Nahli aya ta 44, Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kuma mun saukan maka da azzikira, alƙur'ani kenan, ambato kenan. Don me Allah ya saukan ma da alƙur'ani? Litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, don ka yi wa mutane bayanin abin da Allah ya saukan musu. Wanda ayan nan tana cikin Suratul Nahali aya ta 44. Har yanzu sunan alƙur'ani na uku shine alƙur'an, kamar yadda Allah ta'ala ya kira shi wa nunazzilu min alƙur'ani ma huwa shifa'un. Muna saukarwa daga cikin wannan alƙur'anin, sai Allah ya kira shi alƙur'ani, cewa abin da yake waraka da kuma tausayi ga muminai. Wannan aya tana cikin Suratul Isra'i aya ta 82. Wannan suna na uku alƙur'ani shine sunan da Allah ya sa ya fi shahara, an fi sanin shi da alƙur'ani. Sannan suna na huɗu ana kiransa alkitabu, wato littafi, kamar yadda Allah ta'ala ce zalikal kitabu la raiba fihi.
Wannan littafi ai Alqur'ani kenan, sai Allah ya kira shi mai littafi. Ita ce ayar da muke kanta a cikin Suratul Baqara. Allah ta'ala ya faɗi a cikin Suratu Fatir aya ta 32, ya ce thumma awrasnal kitaba allazina istafaina min ibadina. Sannan muka gadar da littafi, wato muka ba da wannan Alqur'ani gawa allazina istafaina, ga wasu mutane da muka zaɓe su, min ibadina, daga cikin bayinmu. Da kaga Allah ya baka Qur'ani ka zama Alaramma, ka kiyaye girman kai. Zaɓar ka Allah ya yi, shi ko Allah idan ya yi zaɓe mutum ya girman kai sai ya cire sunan mutum nan take, domin ba abin da ka ba Allah, baya buƙatar komi a wurinka. So don haka idan Allah ya baka Alƙur'ani, ka zama mutum mai ƙanƙan da kansa ga Allah. Don haka Allah ta'ala ya ce thumma awrasnal kitaba, muka gadar da littafi ga wasu bayinmu da muka zaɓa. Daga cikin sunayen Alƙur'ani akwai at-tanzilu, akwai at-tanzilu, wato faɗin Allah ta'ala wa innahu latanzilu rabbil alamin. Shi wannan Alƙur'ani saukarwa ne daga ubangijin bayi, tanzilu rabbil alamin, saukarwa ne daga ubangijin bayi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi haka a cikin Suratu Shu'ara'i aya ta 192. Allah ta'ala ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Kenan sunan Alƙur'ani shi daga cikin sunayensa akwai at-tanzilu. Har yanzu Allah ta'ala yana faɗi cikin Suratu Fussilat ya ce tanzilun minar rahmanir rahim, wani littafi ne saukakke daga Ubangiji Allah mai rahama mai jin kai, a cikin Suratu Fussilat aya ta 2. Har yanzu cikin Suratu Yasin aya ta 5 Allah ta'ala yake cewa tanzilul azizir rahim, wato littafin nan sunan shi tanzilu, saukarwa ne daga al'azizu daga ar-rahim. Har yanzu daga cikin sunayen Alkur'ani akwai annuru, bi ma'ana wato haske. Haske suna ne daga cikin sunayen Alkur'ani. Allah ta'ala ya kira shi haka a Suratun Nisa'i aya ta 174. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum, ya ku mutane, hakika hujja ta zo muku daga Ubangijinku, wa anzalna ilaikum nuran mubina, mun saukan muku da wani haske bayyananne. Sai Allah ya kira Alkur'ani nuran mubina, wani haske bayyananne. Kenan daga cikin sunayen Alkur'ani akwai mai nuru, akwai haske, sunansa ne ainihin haske. To wannan shine dangane da abin da ya shafi sunayen Alkur'ani. To kasancewa har yanzu muna kan wannan aya, zalikal kitabu la raiba fihi, faɗin Allah ta'ala da ya ce la raiba fihi, bi ma'ana Ibn al-Ha'im a cikin tafsirin sa at-Tibyan fi tafsiri garibil Qur'an yake cewa la raiba fihi ay la shakka fihi, Alqur'ani littafi ne wanda babu kokonto a cikinsa. Idan ka duba al-Muyassar fi garibil Qur'an, ma'anan alkitabu shine Alqur'ani, ma'anan la raiba fihi ay la shakka annahu min indillahi, babu kokwanto, babu shakka ko kaɗan cewa Alƙur'anin nan fa daga Allah yake. Babban malamin musulunci Imamul Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasinu Ta'awil da ya zo fassara wannan aya zalikal kitabu la raiba fihi ay hadha alqur'anu la shakka annahu min indillahi ta'ala. Malaman suka ce wannan Alqur'ani babu shakka lalle daga Allah yake. Abinda ake nufi da zalikal kitabu la raiba fihi, wato wannan Alqur'ani littafi ne wanda babu shakka babu kokwanto, littafi ne wanda ya zo daga Allah. Kama kala ta'ala fi Sajada, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a cikin Suratu Sajada. Me yake cewa? Wato yana cewa alif lam mim, yake cewa tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamina, wato littafin da Allah ya saukar wanda babu shakka a cikinsa, Alkur'ani kenan, to min rabbil alamina, ya zo ne daga ubangijin halittu. Wanda wannan ita ce aya ta 1 zuwa ta 2 a cikin Suratu As-Sajada. Qala Ibn Mas'udin, babban sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa ai la shakka fihi, babu shakka a ciki. Wanda idan aka ce maka Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Mas'udu sun yi fassara aya, to wannan aya ka karɓa ba ma tare da kayi wani shakka ba, ba dan komi ba. Hadisi ya tabbata cikin littafin Sahihu Muslim, wato Abdullahi dan Mas'udu yake cewa ma min ayatin fi kitabillahi illa wa ana a'lamu haythu nazalat wa fima nazalat.
Ya ce babu wata aya a cikin Alƙur'ani face na san a inda ta sauka, akan me ta sauka, kuma yaushe aya ta sauka. Ya ce walau a'lamu ahadan huwa a'lamu minni bi kitabillah, da na san wani mutum masanin Alƙur'ani wanda ya fi ni sanin Alƙur'ani, tablughuhu al-ibl, wato ana iya hawan raƙumi a je inda yake, ya ce la rakibtu ilaihi, da na hau raƙumi na je inda yake. Ka duba Alƙur'ani fa, aya 6,000 da ɗori, amma ya ce babu wata aya ɗaya a cikin Alƙur'ani face ya san a inda ta sauka, ya san wurin da aya ta sauka, kuma ya san a kan me aya ta sauka. Idan wannan zai gwada maka, to zai gwada maka Abdullahi dan Masa'udu ba kaɗai mahaddacin Alƙur'ani ba ne, ƙwararren malami ne na tafsirin Alƙur'ani. To shine yake fassara mana wannan aya a nan, yake cewa la raiba fihi da aka ce ai la shakka fihi. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min alba'thi, ya ku mutane idan kun kasance cikin kokwanto na me min alba'thi, kokwanto na tashin alkiyama, cewa kuna kokwantan ko Allah ba zai iya tasakku ba, to ku sani fa inna khalaqnakum min turabin. Farko dai ku koma ku kalli farko, mu muka halice ku daga turbaya. Idan halittar ku daga turbaya bata gagari Allah ba, to lallai dawo da kuma ba zai gagari Allah ba. Allahn da bai gaza halittar mu daga turbaya ba, to dawo da mu ba zai gagare shi ba. Menene mahallu shahid a cikin wannan aya ta 5 a cikin suratul hajji? Allah ta'ala ce in kuntum fi raibin zalikal kitabu la raiba fihi, wanda tanzilul kitabi la raiba fihi, tanzilul kitabi la raiba fihi, duka har yanzu ana magana ne akan raibu. Menene raibu? Shine shakku, kamar yadda Ibn al-Ha'im ya fassara a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garibul Qur'an. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala yana wata magana yana zargin kafirai, ya ce wartabat qulubuhum, zukatan kafirai suka yi shakka game da gaskiyan Alqur'ani, fahum fi raibihim yataraddaduna, suna nan cikin kokwantansu, suna kai kawo, ba su samu makama ba, saboda su kafirai da munafukai wato sun yi shakka akan wannan Alqur'ani. Fahum fi raibihim yataraddadun, sai Allah ya bar su cikin kokwantansu, suna ta kame-kame, suna ta bige-bige. Ayat tana cikin suratul Tauba aya ta 45. Allah ta'ala yake cewa balhum fi shakkin yal'abun, ma'anar fi raibihim yataraddadun, balhum fi shakkin yal'abun, wato suna cikin shakka, suna wasa ne a cikin shakka, suna wargi ne kawai. Amma dai wato magana Alƙur'ani babu shakka a cikinsa. Hakika an samu ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani wanda Allah ta'ala ya ƙalubalanci duniya da su a wancan lokaci. Har yanzu wannan ƙalubale yana nan, kuma wannan ƙalubale zai ci gaba hannan gaba idan akwai wanda zai gwada ya iya gwadawa. Allah ta'ala yake cewa am yaqulu naftarahu, shin wai ko kafirai suna cewa manzon Allah ya ƙirƙiro wannan Alƙur'ani ne? Idan ƙirƙirowa yayi a matsayinsa na Balarabe, kuma a matsayinku na Larabawa, kul ka ce da su fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftarayatin, kuma ku kawo surori ƙwara 10 kaɗai wanda kuka ƙirƙiro. Ba ƙirƙira ba ce? Idan Balarabe ya yi ƙirƙira, to ya zai gagari wani Balarabe ya yi ƙirƙira? Ka gaya musu cewa ku kawo sura 10 kacal muftarayatin wanda kuma kuka ƙirƙira. Wada'u manistata'tum, ku kira duk wanda kuke so wanda ba Allah ba ya kare wannan. Ku kira wanda zai tsaya muku, ya tsaya muku, ya kare wannan ainihin ayoyi da kuka kawo. To da Allah ta'ala ya kalubalance su daga ƙarshe sai ya ce fa in lam yastajibu lakum, idan ba su karɓa muku ba ya ku masu imani, idan ba su karɓa muku ba ya ku musulmi, fa'alamu annama unzila bi ilmin lahi, ku sani wannan Alƙur'ani ba wasa ba ne, an saukar da shi ne da ilimin Allah. Wa Allah ilaha illa huwa, kuma babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Ku san haka cewa in dai kafirai suka kasa kawo irin Alƙur'anin nan, to wallahi sun gagara su kawo ni. To ku sani cewa Alƙur'anin nan babu wasa ciki, babu wargi ciki, babu shakka a cikinsa. Annama unzila bi ilmin lahi, an saukar da shi ne da ilimi na Ubangiji. Wa Allah ilaha illa huwa, ba abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Fa hal antum muslimun, Allah ta'ala ce ko za ku kasance cikin masu miƙa wuya ga Allah? Kaga wannan ƙalubale ne, yana cikin suratu Hudu aya ta 13 zuwa 14. Har gobe muna ƙalubalantan wanda yake shakka Ƙur'ani ya zo da irin Alƙur'ani ko da sura ɗaya. Allah ta'ala ya faɗi A cikin Suratul Baqara aya ta 23 ya ce in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kuna cikin kokwanto ne akan abin da muka saukar wa bawa mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama na Alqur'ani, fa'atu bi suratin min mithlihi, kai ku kawo sura ɗaya kacal irin wannan Alqur'ani, sura nawa? Guda ɗaya kacal, min mislihi, wada ushuhada'akum, wato min dun wada ushuhada'akum min dunillahi, ku kira waɗanda za su yi muku shaida su tsaya muku lalle wannan Alqur'ani ku kuka yi shi wanda ba Allah ba. Sai Allah ta'ala ya ce fa in lam taf'alu, idan kuka kasa kawo sura ɗaya, kuka kasa gabatar da shaida, walan taf'alu, wallahi har abada ba za ku iya ba. Allah ya ce ku miƙa wuya kawai, ku sallama kawai, walan taf'alu. Don haka fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wuta wanda makamashinta mutane ne da aljanu. Irin wannan ƙalubale jama'a, Allah ta'ala ya yi shi a cikin Suratu Yunusa aya ta 38. Allah ta'ala ya ce am yaqulu naftarahu, shin ko mutane suna cewa manzon Allah ya kirkiri wannan Qur'ani ne? Qul fa'atu bi suratin mithlihi, ka ce ku zo da sura irin Qur'anin nan, wada umman istadatum min dunillahi, ku kira duk wanda za ku kira wanda ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Wannan ƙalubale ne har yanzu yana nan. Wa qala ta'ala, daga ƙarshe Allah ta'ala ya yanke magana, ya rufe zance kawai gaba ɗaya, kowa ma ya huta. Ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani, idan da aljanu da mutane za su haɗu su taru don su kawo irin wannan alqur'anin, su kirkiro irinsa, Allah ya ce la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya kawo irin Qur'ani ba, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da ɓangare na taimakawa ɓangare. Idan da za a samu aljanun duniya da mutanen duniya, yadda ka san basira ta mutum, yadda ka san basira ta aljani, a taru kawai dan a kawo irin wannan alkur'anin, Allah ya ce la ya atuna bi mithlihi, wallahi ba za su iya kawo irinsa ba, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da ɓangare na taimakawa ɓangare. Dan haka ya ku kafiran duniya, ku sallama ma wannan alkur'ani, ba kaman sauran littafai ba ne, ba irin alkur'ani a bayan ƙasa, ba a yi ba, ba a taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba. Wannan aya tana cikin Suratul Isra'i aya ta 88. To sai ayar gaba, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, sai ya ce me? Hudan lil muttaqina. Shi alqur'ani shiriya ne, amma gawa? Ga masu tsoron Allah. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga waɗanda suke almuttaqin, masu tsoron Allah. Babban malamin musulunci a Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammad al-Mukhtar a Shanqiti a cikin tafsirin sa Adwa'ul Bayan fi tafsir fi idahil Qur'an bil Qur'an yake cewa sarraha fi hadhihi al-aya bi anna hadha al-Qur'ana, Allah ta'ala ya faɗi ƙarara a cikin wannan aya cewa wannan alqur'ani hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Wa yufhamu min mafhumil ayati, za a iya fahimta daga abin da za a fahimta a wannan aya hudan lil muttaqina. A'a, ni malam ya ce abin da ake nufi, abin da nake nufi mafhumul mukhalafati al ma'ruf bi dalilil khitabi. Akwai mafhumul mukhalafa wanda ana gano shi wato wajen magana. Mafhumul mukhalafa yake cewa to idan muka ɗauki mafhumul mukhalafa wanda ana iya gano shi ta yanayin magana, anna ghairal muttaqina, tunda Allah ya ce Qur'anin nan shiriya ne ga masu tsoron Allah, kenan waɗanda ba su tsoron Allah fa Qur'ani ba shiriya ba ne gare su, ko ba haka ba? Shine mafhumul mukhalafa. To shine yake cewa anna ghairal muttaqina, waɗanda ba masu tsoron Allah ba, hadha alqur'anu laysa hudan lahum, wannan Qur'ani ba shiryawa ba ne gare su. Wa sarraha bi hadha al-mafhumi fi ayatin ukhra, a wasu ayoyin alqur'ani daban-daban Allah ta'ala ya faɗi wannan fahimta ƙarara, ya ƙara fito da wannan magana ƙarara cewa shi alƙur'ani yana shiryar da mai tsoron Allah ne kadai, wanda baya tsoron Allah alƙur'ani baya shiryar da shi. Shi yasa zaka ga duk wa'azin da ake, ka duba ƙasa, ban tsammanin a duniya akwai ƙasa da ake wa'azi kamar Najeriya, kuma ba na tsammani a duniya akwai inda shugabanninsu suka ƙeƙeshe zuciyarsu ta ƙeƙeshe kamar shugabannin Najeriya, kamar waɗanda suke masu arziki a ƙasar da sauransu. Ka ji irin wa'azi da ake da karantarwa a ƙasar nan, malamai ko ina, wani ma akwai tashoshi ma awa 24 wa'azi kawai ake, karatun Qur'ani ake, karanta Qur'ani ake. Duk wanda al'amura suka lalace masa sai ya koma wajen masu Qur'ani ya ce su yi masa addu'a.
Amma idan ya samu abin da yake so, shine farkon mai cin mutuncin Qur'ani, shine farkon mai cin mutuncin masu Qur'ani. Ya jama'a, ya kamata mu lura da wannan, mu gane daga ina matsalolinmu suke zuwa. Allah ta'ala ya bayyana Alƙur'ani a matsayin shiriya ga masu tsoron Allah, kamar yadda yake faɗi a cikin Suratul Fussilat, Suratul Fussilat aya ta 44, ya ce qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Ka ce wannan Alƙur'ani ga masu imani shiriya ne ga masu imani, wa shifa'un, waraka ne ga masu imani. Wallazina la yu'minuna, waɗanda ba su imani ba, kafirai kenan da munafukai, fi azanihim waqarun, waɗannan akwai me a cikin kunnuwansu? Akwai digon dalma, akwai rufi a kunnansu. Wa huwa alaihim aman, Alqur'ani makanta ne gare su. Masu imani Alqur'ani shiriya ne gare su, marasa imani fa makanta ne gare su. Ashe a wannan aya Allah ya karfafi waccan magana ta baya cewa lalle Alqur'ani shiriya ne ga masu imani. A wata ayar a cikin Suratu Yunusa aya ta 57, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, ya ku mutane, hakika wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, wa shifa'un lima fi suduri, waraka da wato daga abin da ke cikin zukata, wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin, wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Alqur'ani ya zo muku wanda alqur'anin nan wa'azi ne, Alƙur'anin nan magani ne ga duk wani ciwon zuciya, Alƙur'anin nan shiriya ne kuma wa'azi ne ga masu tsoron Allah. Kewa Alƙur'ani mau'izatul lil muttaqina, wa'azi ne ga masu tsoron Allah. Alƙur'ani shifa'un ne lil muttaqina, magani ne ga masu tsoron Allah na dukkan ciwon da ke zuciya. Alƙur'anin nan hudan lil muttaqina ne, wato shiriya ce ga masu tsoron Allah. Wannan Alƙur'ani mau'izatun ne lil muttaqina. So don haka Allah ta'ala ya ƙara maimaita irin wannan magana a cikin Suratul Isra'i aya ta 82, yake cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un. Allah ta'ala ya ce muna saukarwa daga wannan alƙur'anin waraka na kowane irin ciwo, babu wani ciwo face Alƙur'ani yana maganinsa. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un, muna saukarwa daga cikin wannan Alƙur'ani abin da yake waraka, wa rahmatan lil mu'minin, kuma wato wa rahmatun lil mu'minina, da kuma tausayi ga mu'minai. Wala yazidu zalimina illa khasara. Shi Alqur'ani baya ƙara wa kafirai da azzalimai komi a zuciya sai asara. Ashe kaga Alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah, asara ne ga waɗanda ba sa jin tsoron Allah. Har yanzu an samu faɗin Allah ta'ala inda yake faɗi a cikin Suratu At-Tauba aya ta 24 zuwa 25, ya ce wa idza ma unzila suratun, idan Allah ya saukar da wata sura a Alƙur'ani, faminhum, daga cikin mutane akwai mai cewa ayyukum zadatu hadhihi imanan, wane ne ayan nan ta ƙara masa imani? Sai Allah ta'ala ce fa ammal ladhina amanu, kaga masu imani, fa zadatuhum imanan, sai wannan surar da Allah ya saukar sai ta ƙara musu imani, saboda dama masu imanin ne, wahum yastabshiruna, suna cikin bushara. Wa ammal ladhina fi qulubihim maradun, amma waɗanda akwai ciwo a zuciyarsu na munafunci da ciwon shakka, fazadathum rijisan ila rijsihim, sai wannan Alƙur'anin ya ƙara musu datti a wannan datti da ke zuciyarsu, wa matu wa hum kafiruna, haka za su mutu suna kafirai. Ashe kaga wannan aya ta ƙara tabbatar mana cewa Alƙur'ani yana amfanan masu imani ne, shiriya ne kadai ga masu tsoron Allah. Malam ya ce wa ma'alumun, abun sani shine annal murada bil huda fi hadhihi al-aya, abinda ake nufi da shiriya a wannan aya al-hudal khas, shiriya ta musamman. Hudan lil muttaqina, cewa Alqur'ani shiriya ce, shiriya ta musamman ga masu tsoron Allah. Allazi huwa tafaddulu bit tawfiqi ila dinil haqq, shine Allah ya wa mutum gamdakatar ya karɓa addinin gaskiya. Lal hudal am, ba ana nufin shiriya ba na gama gari, allazi huwa idahul haq, wanda shine bayanin gaskiya, ba shi ake nufi ba. So ala ayi hal, yan uwa, kasancewar lokaci ya harare mu, har yanzu muna kan wannan aya hudal lil muttaqin. Idan Allah ta'ala ya raya mu zuwa gobe a darasi na 27 za mu dora akan ainihin wannan aya. Kafin nan ina mana fatan alkhairi, ina cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.